Wanda ka gan shi a gidan duniyan nan, makoma da Allah Ta'ala ya halitta a gidan lahira guda biyu ne: ko dai mutum ya tafi zuwa ga aljanna maɗaukakiya, ko kuma makomarsa ta zama ita ce wuta mai tsananin ƙuna. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan makomar, wanda ita ce makoma ta kuma ita ce makoma ta dindindin, duk wata makoma da mutum ya shiga a cikin makoma da ɗan adam yake da su guda huɗu, cikin mahaifiyarsa da yake zama a cikin mahaifa, wanda wannan makomarsa ce ta farko, wanda ta wani lokaci ne. Sannan ya faɗo wannan sararin na duniya, shi ma zaman da zai yi a nan na wucin gadi ne, na wani lokaci ne. Sannan makomarsa ta uku shine barzakh, kwanciyar da zai yi a cikin kabari, ita ma ba dawwamammiya ba ce, ta lokaci ce. Makoma ta gaskiya da gaskiya ita ce makoma ta lahira, wanda idan mutum ya koma wannan makomar, to zai dawwama a cikinta har abada. Saboda haka wannan makomar ta dindindin, wadda ita ce makoma ta gaskiya, ita ce ya kamata ɗan adam ya yawaita tunani a kanta, ya yawaita nazari a kanta. Da farko ma ka riƙa nazarin wai tukunna yaya makomar taka za ta kasance, sannan yaya za a yi ka samu wannan kyakkyawar makomar, wani irin plan da shiri za ka yi, wani irin takhtiti za ka yi, wani irin tanadi za ka yi, wani irin tsari za ka yi don ka ga cewa makomar ka ɗin nan ta kyautata. Ka sani cewa ko wannan makomar taka, sawa'un aljanna ce, kamar yadda duka muke fata Allah ya sanya aljanna ta zama makomar mu, ko kuma wuta ce, kowace fa yanzu haka da muke wannan maganar tana nan. Wannan shine mazhaba ta Ahlus sunnati wal jama'a, kamar yadda za mu ji, da wuta da aljanna yanzu da muke maganar nan suna nan. To wannan kuma ko shakka babu abu ne da ya kamata ya shagaltar da tunanin musulmi, ya zama wannan shi kafi damuwa da shi, ya zama wannan shi kafi himmatuwa da shi, ya zama wannan shi ya fi tsorata ka, musamman a irin wa'annan lokuta da muke ciki na fitintunun rayuwa da kuma tsadar rayuwa da wahalhalun rayuwa. Galibin mutane sukan shagala da wannan rayuwar takaitacciya, sita abubuwa da za su barar da waccan rayuwar wadda take wato madawwamiya. Saboda haka lalle ko shakka babu mutane suna buƙatar a zaburar da su, a ja hankalinsu a irin waɗannan lokutan, cewa karfa wannan yanayin na rayuwa ya ruɗe su, ya mantar da su wato asalin makoma, wanda ita ce makoma ta dindindin. Wannan wato rayuwar wanda take cike da garari da matsaloli, mutane su shagala da yawan tattaunawa a kanta, da yawan batutuwa a kanta, har su je su barar da makomarsu wanda ita ce ta gaskiya. Wato ɗan adam idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara masa ni'imar duniya wanda zai taimake shi wajen yayi farautar lahirarsa, wannan haka aka fi so. Idan kuma ya zo mai da akasi, kamar yadda ya zo mana a Najeriya da akasi, ya zama duniyar ba daɗinta ake ji ba, matsaloli da tashin tashina sun yi wa rayuwar katutu ta ko'ina, ta yadda in ka tara kuɗi ma ba daɗi kake ji 100% ba, balle kuma wanda yake cikin magagin talauci. To a irin wannan rayuwar so ake kame da hankalinka don kada ka yi biyu babu, ka da hankalinka zuwa ga wato rayuwa ta lahira. Ka sani cewa fa duk wahalar da kake sha a wannan rayuwar da koke-koken da kake, idan kai sakaci ka barar da waccan rayuwar, to a can ne za a je a sha asalin wahala. Wannan daɗi ake ji, wannan duk abin da ake gani ba wahala ake sha ba, daɗi ake ji. Saboda haka kuma wannan wahalar da kake sha da matsalolin da kake ciki ba za ba su zama maka uzuri a wajen Allah ba. Za ka je wajen Allah ka ce ai shugabanni ne suka lalata abubuwa, ba a jin daɗi, talauci ya yi yawa da matsaloli da kaza kaza, shi yasa ka ƙi ka nemi lahirar ka ba. Wannan ba zai zama uzuri a wajen Allah ba, subhanahu wataala. To tunda ba zai zama uzuri a wajen Allah ba, ya zama wato rayuwar ta cika da matsaloli, ba daɗi ake ji ba, manta da wannan, ka mai da hankali wajen gina lahirar ka. Ya za a yi lahirar ka ta yi kyau? Ya za a yi ya zanto baka sha wahala biyu ba? Kar ka yi zuwan zomo duniya, ka zo da gudu ka koma da gudu. Ya za a yi ka zama baka yi biyu babu ba, kai baka ji daɗin ba a nan gidan duniya, kuma ka je lahira ka shiga wahalar da tafi ta nan duniya? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin hadisin Muslim daga Anas ibn Malik cewa yu'ta bi an ami ahli dunya min ahli nari yawmal qiyamah.
Ranar lahira za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a gidan duniya. Shi tun da Allah ya halicce shi bai san wahala ba, ɗan gata ne, kuɗi ba matsalarsa ba ne, Allah ya ba shi lafiya, ya ara mai lokaci, ya ba shi dama, duk irin fantama wadda ake a duniya ya ji daɗi. Shi a rayuwarsa bai san damuwa ba, shi a rayuwarsa bai san matsala ba. Manzo Allah ya ce fa yusbaghu fi jahannama sibgha, sai a nutsa shi a wutar jahannama, nutsawa ɗaya kawai za a masa, ana nutsa shi sai a zaro shi, ana nutsa shi sakan ɗaya ba zai ba, za a ciro shi. Sai Allah ya ce masa hal ra'aita khairan qat? Tun da kake ba ma wai kai ka ji daɗi ba, ka taɓa ganin ana jin daɗi? Fa yaqulu la wallahi ya rab, sai ce wallahi Allah, ni dama tun da ka halicce ni a cikin masifa nake, ni dama tun da ka halicce ni ban san jin daɗi, ban taɓa ganin daɗi ba. Wato duk daɗin da ya ji a nan gidan duniya da gatar da ya samu da walwalar da ya yi, nutsa shi a wutan nan kawai a ciro shi gaba ɗaya ya mantar da shi daɗin da ya ji. Sannan sai a zo bi ashaddin nasi bu'san fid duniya min ahli janna, za a zo kuma da wanda ya fi kowa shan wahala a gidan duniya cikin 'yan aljanna, wanda wahalar bata mantar da shi lahirarsa ba. Kamar yadda yanzu mu yake faruwa da mu, wani yanzu ya ɗauka ma kawai ya lalace, ya zama ɗan iska, ya shashance, wa ya ɗauka wannan matsalolin da yake ciki na rayuwa za su zame masa uzuri a wajen Allah. In ya je wajen Allah zai ce ai a duniyar ne gaba ɗaya suwa na suwa ne da suka yi mulkin Najeriya, mai ya tashi kaza ya yi kaza, duk sun lalata komai, shi yasa muka zama haka Allah. Wannan ba zai zama uzuri ba. Za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a gidan duniya cikin 'yan aljanna, shi kuma shi ma abin da za a masa fa yusbagu fil jannati sibgha, sai a nutsa shi aljanna, ana nutsa shi sai a ciro shi, shi ma ko minti ɗaya ba zai ba. Sai Allah ya ce da shi hal ra'aita bu'san qat? Tun da kake ka taba ganin ana shan wahala? Ba wai kai ka sha ba, ka ma taba ganin wani mai shan wahala? Fa yaqulu la wallahi ya rab, sai ce Allah wallahi ni tun da ka halicce ni dama a cikin jin daɗi nake, ni ban san wani abu wai shi wahala ba. To wannan zai nuna maka girman wuta, kuma zai nuna maka girman aljanna. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani ya ce fattaqun naral lati uiddat lil kafirin, ku tsoraci wutan nan fa wanda aka tanade ta saboda kafirai. Asali wuta dan kafirai Allah ya tanade ta, shi yasa duk wanda kaga ya shiga wuta to ya bi hanyar kafirai. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafir, ku tsoraci wutan nan fa wanda makamashinta su ne mutane da kuma duwar watsu. Wanda wannan yake nuna cewa da aka yi uiddat, an tanade ta, wato ya nuna wutar yanzu da muke magana tana nan. Sannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana akan aljanna, ita ma ce uiddat lil muttaqin. Sannan Allah ya sake magana akan ta a cikin Suratul Hadid inda ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum. A can a gaba ya ce uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli, an tanade ta saboda waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, suka yi imani da manzannin Allah. Wanda wannan yake nuna da wutar da aljanna duka suna nan. Shi yasa ya zo cikin hadisin da Imamu Ahmad ya rawaice shi a cikin Musnad, al-Imam al-Baihaqi ya rawaice shi a cikin Shu'abul Iman, manzo Allah daga Sayyidina Anas ibn Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tambayi mala'ika Jibril ya ce da shi me yasa ban taba ganin Mika'il yana dariya ba? Sai mala'ika Jibril ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma dhahika Mika'il muz khuliqatin nar. Mika'il, mala'ika Mika'il bai ƙara dariya ba tunda Allah ya halicci wuta, saboda irin masaniyarsa game da bala'i da masifar da ke cikin wuta. Ba fa shi zai shiga ba, amma saboda yadda sha'anin wuta ya tsaya masa a wuya, yanzu wa'annan duk masifar da aka tanada a cikin wannan wutar waɗansu ne za su shiga cikinta. Wannan damuwar ba ta ba shi dama ya ƙara dariya ba. Sannan Imamu Ahmad da Abu Dawud da Tirmizi sun rawaici hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da Allah ya halicci aljanna, sai ya ce da mala'ika Jibril je ka ka duba ka ganta. Sai mala'ika Jibril ya tafi ya je ya kalli aljanna, sai ya dawo ya ce ya Allah, ina rantsuwa da buwayarka, wa izzatika ya Rab, ina rantsuwa da buwayarka ya Allah, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha. Ai ba wanda zai ji labarin wannan gidan, ya ji labarin abin da ka zuba na jin daɗi da holewa da ni'ima a wannan gidan kuma a ce bai shiga ba, kowa sai ya shiga. Fa haffaha bil makarih, sai Allah ya zagaye aljanna bil makarih, da abubuwan da rai baya so. Sai Allah ya sake cewa mala'ika Jibril koma ka je ka duba ka ganta.
Sai mala'ika Jibril ya duba ije ya ga aljanna, ya ga yadda aka zagaye ta da matsaloli, ayyukan da'a wanda rai baya so, barin sha'awa sha'awe wanda rai baya son wannan. Ya ga irin yadda aka zagaye ta bil makare, da ababen ki, ababen da rai baya so, wanda kuma kafin ka shige ta sai ka kutsa musu. Sai ya dawo ya ce, ya Ubangiji, ina rantsuwa da buwayarka, laqad khashitu alla yadkhulaha ahad. Na tsoraci, na ji tsoron karfa ya zan ba a ma samu wanda zai iya shiga wannan gidan ba, saboda yadda aka zagaye aljannar da matsaloli. Mala'ika Jibril ya ce ya ji tsoron ya zama ba a samu mai shiga wannan gidan ba. To wannan ya kamata ya shagaltar da tunanin bawa cewa fa aljanna huffat bil makari, an zagaye ta da ababen da rai baya so. Ba zai yiwu ka kai gare ta ba sai ka keta su, sai ka kutsa musu. Kuma wallahi kutsa musu laisa bi shay'in hayyin, kutsa musu ba abu ne mai sauƙi ba, laisa bi sahal. Kutsawa waɗannan abubuwan ba shi da sauƙi. To wannan ya kamata bawa ya yawaita tunani akai. Sannan Ubangiji subhanahu wataala sai ya halicci wuta. Da ya halitta wuta sai ya ce, ya Jibril, izhab fanzur ilai, je ka je ka ganta. Mala'ika Jibril ya je ya ganta, ya dawo ya ce, ya Ubangiji, wa izzatika, ina rantsuwa da buwayarka, la yasma'u biha ahadun fayadkhuluha. Wannan gidan, irin bala'i da masifar da ka zuba a cikinsa, wallahi ba wanda zai ji labari ya shiga. Ba yadda za a yi a karanta wa mutum labarin wutan nan ya ji irin masifar da ke ciki kuma ya yadda wani santsi ko wata kasassaɓa ko rawar kai ya ja shi ya yi abin da za a sa shi a ciki. Fa haffaha bishahawat, sai Ubangiji ya zagaye wuta ya mata ƙawanya da ababen da rai yake so, abubuwa na sha'awa wanda za su ɗau hankalin mutum, za su ja shi a wajen ƙoƙarin ya je ya biya sha'awar ran nan, sai ya je hantsila ya faɗa gidan wuta. Da Allah ya yi mata ƙawanya ya zagaye ta da ababen da rai ke so, sai Allah ya sake cewa mala'ika Jibril, je ka duba ka ganta. Mala'ika Jibril ya je ya duba ya ganta, sai ya dawo ya ce, wa izzatika ya Rab, ce ina rantsuwa da buwayarka ya Allah, laqad khashitu alla yabqa ahadun illa dakhalha. Na ji tsoron karfa ya zanto ba a samu wani da zai ragowa ba face sai ya shige ta, saboda tsabar yadda aka zagaye wuta da ababen sha'awa wadda rai ke so. Saboda haka ɗan adam ko wannan gwagwarmaya ce yake cikinta. Ga yadda aljanna take, ga yadda aka mata ƙawanya, ga yadda wuta take, ga yadda aka yi mata ƙawanya. Saboda haka wannan ita ce matsalar ka mafi girma, ita ce shuguluka shagil, babban abin da ya kamata in shagaltar da kai, ka yawaita nazari a kai. Wai yanzu wutan nan an ce an zagaye ta da sha'awa, ya za a yi ka guje ma sha'awar nan? Aljannan nan kuma an ce an zagaye ta bil makarih, da ababen da rai baya so, yaya za a yi ka danne zuciyar taka ka iya kutsa musu? Wannan shi ne ya kamata ɗan adam ya yawaita tunani a kai. Kuma dukkan waɗannan hadisai da waɗannan ayoyi suna ƙara tabbatar da cewa da wutar da aljannar gaba ɗaya yanzu haka da muke magana suna nan. Wannan shi ne abin da Ahlus sunna suke a kai. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce a sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai almajiransu da almajiran almajiransu da dukkan Ahlus sunna da dukkan malaman hadisi da dukkan wato ma'abauta zuhudu da dukkan sufaye da dukkan faƙihai malaman fiqihu na musulunci baki ɗaya, abin da yake so ya ce baki ɗayan al'umman musulmi gaba ɗaya sun haɗu akan cewa da wuta da aljanna yanzu haka da muke magana suna nan, saɓanin mu'tazilawa da kuma ƙadariyawa, wato taƙadarai waɗanda suka tafi akan cewa ai da wuta da aljanna yanzu haka babu su, sai in lahira ta zo ne bayan an yi hisabi, an yanke wa 'yan wuta hukuncin tafiya wuta, 'yan aljanna hukuncin tafiya aljanna, to a lokacin ne Allah zai halicci wuta sannan kuma ya halicci aljanna. Lalle ko shakka babu dalilan da suka bayar akan wannan ra'ayin nasu dalilai ne na hankali, wanda ko babu wani hankali da ya yi sai ya yi turmutsutsu da ayoyin Alkur'ani Da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dukkan limaman shari'a suka tabbatar da waɗannan jama'a akan bata suke, sun zame, sun kauce wa daidai. To wannan kuwa cewa da wuta da aljanna suna nan, kuma ga irin yadda ɗabi'ar su take, lalle ya kamata ɗan adam ya shagaltu da yawaita nazari akan wannan, da yawaita tunani akan wannan. Babu abin da ya kamata ɗan adam musulmi ya damu da shi a wannan gidan na duniya kamar makomarsa, yaya makomarsa za ta kasance, shin zai tafi zuwa aljanna ne ko kuma zai tafi zuwa wuta ne? Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum yakan ɗauko buta da daddare zai yi alola, idan ya kama tunani akan wannan, wai yaya makomarsa za ta kasance, har sai a kira sallar asuba yana zaune yana wannan tunanin. Mutum zai ɗauko buta tsakar dare, kamar ƙarfe 2n dare ko ƙarfe 3n dare, zai yi alola dan ya yi shafa'i da wuturi, amma idan ya kama tunani akan wannan, yana nazarin wai yaya makomarsa za ta kasance, shi yanzu ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, kuma fa ba makawa sai ya tafi zuwa ɗayansu. Wannan tunanin zai shagaltar da shi har ladani ya fara kiran sallar asuba bai yi aune ba, saboda yadda suka damu da wannan, kuma suna ɗaukan kowace matsala a gidan duniyan nan mai sauƙi ce, wannan ita ce babbar matsala. Saɓanin yadda muke mu a yau, wato muna ɗaukan matsalolinmu na duniya da matsalolin rayuwa su ne asalin matsalolinmu, wanda wannan yakan mantar da mu da asalin manya-manyan matsaloli da suke jiran mu, manya-manyan matsaloli da suke gabanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga fargar jaji. Allah ya kare.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam, Moon.